Abin alheri da sarkinmu ɗaya sai aka yi biyar, kamata a ce an yabi Ganduje daga sarki ɗaya. In har kana bakin ciki an cire sarki ɗaya, to an maka huɗu. Idan kana da adalci, ai godiya za ka yi akan hudun da aka yi, tunda har kana son sarkin, ba ka son a cire sarki, kuma kai ba ka son a cire sarkin garinka. To me yasa an wa wasu kuma sarki ba za ka taya su murna ba? Kaga wannan zancen ga waɗanda suke yin wannan, gaskiya suna tafka kurakurai a cikin manyan ayyukan da gwamna yi a Najeriya. Babu irin samar da sarakunan nan guda biyar. Wannan sarakuna alheri ne, tun daga shi guda ɗaya an zo ana cewa, kuma wanda suke cewa fa, Salamatu, kai ki ɗauka talakawa ne, ba talakawa ne ko kaɗan. Wanda suke yin wannan maganganu abokansa ne 'yan boko, wanda 'yan boko ne abokansa, wasu abokan aikinsa, wasu abokan hulɗarsa a lokacin da ya gwamnan banki. Akan wannan su suke ta ganin cewar ba a yi musu daidai ba. Amma talaka da yake farin cikin cire Sarki Sunusi, talakan da yake murna.
Talakan Kano?
Talakan Kano ai aya ce. Kin san su 'yan Kwankwasiya, wato kullum propaganda gare su. Wato ina gode yawa 'yan social media namu da suke haska mana gaskiya mu gane mai aiki da ita, kuma suna haska mana rami kan mu faɗa. 'Yan social media ɗinmu suna mana aiki mai kyau, ba sa jin kunya mu, ba sa ziga mu, sai dai su hasko mana abin da ba daidai ba ne mu yi, ba sa ziga mu. Idan kuma mun yi abu daidai, in wani abu daidai, ba sa zaginsa, ba sa zaginsa. Kuma muna gode a 'yan social media na Kwankwasa, shi ma 'yan Kwankwasiya su ma muna gode musu, su ma da suke haƙawa Kwankwasa rami yake faɗawa, domin su suke ta ziga shi, su haska mai ƙarya, kuma ya bi ƙaryar, kuma ya faɗa rami. Wannan sun taimaka mana matuƙa da gaske. Duk irin nasarar da Kwankwasa kika ga yana faɗuwa a kanta, yana faɗuwa, wallahi ba wanda suka ja masa irin 'yan social media Kwankwasiya. Su suke gaya masa yana da abu a ƙas, amma an zo abin sai a ga babu shi a ƙas. Dubu abubuwan da yake faruwa dai tun daga zaɓenmu na inconclusive, dubi inda muka yi nasara, dubi inda aka yi nasara a kotuna, amma duk ran da za a je kotu sai sun haska ƙarya, kuma shi baya gani ya hau ƙarya, da ƙarshe ya faɗi. Akan wannan sarkin haka suke ta haska ƙarya, ƙarshe ga sarkin kuma ya faɗi. To haka suke ta. To wannan abu mu yana taimaka mana ƙwarai da gaske.
Ya Kasan talakawa suna murna a jihar Kano, kun haɗu da su ne a wani wurin?
Shine nake So ba na irin haɗuwa ga zahiri, ai shine nake su abinda Kwankwasa suke faɗa da mutanensu a takarda ne, a rubutu. Mu ku namu a ƙasa yake, gashi zaka gan shi zahira. Yanzu lokacin da aka fidda Sunusi Lamido Sunusi ɗin nan, mu ɗauko maran da aka yi shi, shi Kwankwasa shaida ne, ya fi kowa zama shaida a duniya. Shi ya Sunusi Lamido Sunusi, Allah ne ya shi, shine dalilin yinsa. Amma irin masifar wahalar da muka sha wurin saka Sunusi Lamido Sunusi a cikin gidan sarki, duk duniya ta gani. An kashe rayuka, an ƙona dukiya, an yi asara, an firgita mutane. Shi kansa kamar ya ce ya fasa sarkin, domin yana ganin kamar ma ba zai shiga ba. Shi kansa Kwankwasa ya gamu da asaru da yawa, domin gwamnatin ƙasa ma sai da ta ce ba ta so shi Sunusin, kar a sa shi. Talakawa ba shi suke so ba. Wayannan ɗinnan da aka sa yanzu su talaka suke so, kuma gwamnatin ƙasa da security sun fahimci wayannan 'ya'yan Ado Bayero ake so. Amma Kwankwasa ya karfa karfa saboda gabarsa da mahaifinsu, aka bankara su, aka karɓe sarautar daga hannunsu. Yana ganin ya ture gidan ubansu yana kabari. Duk irin gudunmawa da Ado Bayero ya ba Najeriya, Kwankwasa maimakon ya zama ɗan kishin jiha, ya taimaki 'ya'yansa ko bayanansa, to yana mutuwa ya bankara 'ya'yansa, ya cire 'ya'yansa, ya ɗauko Sunusi Lamido Sunusi wanda ba a san shi ba, ba a san shi a kan mulki ba, ba a san shi kan al'amarin jihar Kano ba. Abokansa da yawa duk sun faɗa. Malami Malam Jafar ya ba mu labarin Sarki Sunusi daban-daban, baya kishin addini, baya kishin yan arewa. Ga abubuwan na Malam Jafar, duk wanda yake so ya gani ya buɗe zai gani a Facebook.
Kafin ma a san Sunusi Lamido, ba mu san shi ba. Ya ce akwai wani Sunusi Lamido Sunusi, marubuci ne. Ya ce wannan Sunusi Lamido Sunusi baya da kishin al'ummarsa, baya da kishin addini. Kullum ka ga ya rubutu wurin sukan addinin Musulunci ne, shari'ar Musulunci da suka yan arewa. Amma duk abin da 'yan kudu suke yi, OPC ɗin nan da abin da Obasanjo ya shuka a ƙasar nan, bai taɓa musu magana akan jarida ba. Marubuci ne, lokacin ba mu san shi ba ma wallahi. Saboda haka ya ce kuma wayannan wai su ne suke so su zama jagororin arewa. Malam Jafar shekarar saurin nawa da mutuwa, bai san ma Sarki Sunusi, Sunusi Lamido Sunusi zai zama sarki ko ya zama gwamnan banki ba. Amma ya faɗa, gashi na abin ana dawo da shi. Don haka duk abin da malamai suka ce, kuma Allah ya kama zamani da magana ba ta wuciya, ba ta nitsewa. Yanzu Allah ya ajiye tarihi, ba ma sai an ce kin zanna wannan ci aka sai a lahira. Abin da ka faɗa za a zo ma da shi kamar rikoda. Duk abin rikoda ta zo, haka malamai suke faɗa, za a zo ma a ji lafazin ka ga abin da ka faɗa lokacin da kake duniya, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka.